Yanzu kaga shi kuma makabulun martabar bata kai martabar saduqun yahimu ba. Saduqun yahimu bai kai martabar saduqun ba, saduqun bai kai martabar siqa ba, siqa bai kai martabar siqatun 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 bai kai siqatun siqatun abitun dabit. Misali, ina so mu kai ga wanda zaka ga an siffanta shi da waɗannan irin siffofi masu yawa. Malamai kenan jama'a. To wato irin waɗannan siffofin jama'a wani lokacin sai an je kan irin su Imam Malik ne fa. Don cin waɗannan siffofin malam yana da wahala. Ya fi wahala fiye da samun first class na jami'a. Don za su daɗe suna bincike a kanka ne, su ta gwada hadisanka da hadisan sa'o'inka, da hadisan 'yan ajinku, da hadisan 'yan ƙasarku, da hadisan 'yan zamaninka, su ɗauke ka su fitar da kai daga makarantar, su gwada haddarka da haddar wasu 'yan makarantar. Za su daɗe suna aiki a kanka. Shi yasa duk wanda bai san yadda suke wannan aikin ba shine bai san kimar in aka ce sahihi ko da'ifi ba. Yana ganin magana ce kawai da aka faɗi saboda wani ya ɓata maka rai. To gashi nan dai haka za ka yi ta gani. A nan ne za ka ga cewa jifan mutum da shi'anci ko mu'tazilanci ko wata ƙungiya, kamar yadda za mu zo darasi ne na musamman, za ga asali ba jarhu ba ne. Sai an bincike a ƙungiyar yaya aƙidar shi take. Dan kawai bi mujarrad an ce rumiyal bil irja, an jefe shi da murji'anci, wannan malamai ba za su ce hadisin shi da'ifi ba, sai su ce wannan kawai yana cikin wata ƙungiya ne, yaya asalin shi yake. Don wani yana nan yana cikin ƙungiyar amma ba abin da ya shafe shi da waɗannan aƙidojin nasu. Wani ma an haife shi ne tsautsayi ne kawai ya samu kanshi a cikinsu. Ina fata an gane. To ga wani Sharik Ibnu Abdullah an-Nakhai al-Kufi al-Qadi biwasi thumma al-Kufa, Abu Abdullah saduqun. Kun ji shi kuma ko? Sai ce yukhti'u kaseeran, yana yawan kuskure. Taghayyara hifdhuhu منذ tuwalli wulli al-qada bil Kufa. Tun lokacin da aka nada shi alƙalanci a Kufa sai ainihin haddashi ta rikice. Wa kana adilan, amma ya kasance adili ne, fadilan, mai falala, abidan, shadidan ala ahlil biɗa, yana da tsanani baya rangwanta yan biɗa. Kun ji duk waɗannan sifofin malaman hadisi sai sun karanta game da kai, sai sun ba da labarin komai game da kai. Yo in ya zama ana cewa yana sa lalle a gemu bai sa lalle, wani har ka ji sun ce yana barin kumbashi zako zako baya yanke ta tana wuce shari'a, sai sun ba da labari. Wani ce baya taje gemun shi, wani ce baya shafa mai, duk sai suna nan suna kallon ka fa. Su Imamu Zahabi komai za su ba da labari. Yana sa sutura iri kaza, kaza baya sa iri kaza, yana cin abinci iri kaza, baya cin iri kaza. Dan so ake a san ka waye kai. Ina fata an gane. Ga wani Muhammad ibn Abdullah ibn al-Mubarak al-Mukharrami bi mu'jama, Abu Ja'far al-Baghdadi ya ce thiqatun hafizun. Kaga wannan ma kun ga. To a taƙaice da yanzu kun dai gane abin da ake nufi wata tafawatu. Muna da sauran lokaci? To wata tafawatu rutabuhu bi tafawuti hadhihi al-awsaf. Kun dai gane me ake nufi ko? To idan kun gane wannan maganar sai a ce to yanzu an kai gabar da ya kamata a tsaya, amma bari a yi wani misali. Sai ce wa min samma quddima sahihul Bukhari. To daga nan ne aka gabatar da Bukhari. Yanzu ka ji sirrin gabatar da Bukhari shine mazajen da ke cikin Bukhari kowane ɗaya daga cikinsu yana da siffofi ne maɗaukaka fiye da na kowane littafi, don haka aka gabatar da shi. Yanzu jama'a kun ga yadda ilimi yake ko? Gabatar da sahihul Bukhari kawai ba wai an zo rana tsaka ba ne an ce Bukhari shine yafi inganci. A'a, tunda dai ka ji irin siffofin da mutane ke cancanta a ce hadisin su sahihi ne, to Bukhari sai ya waro masu irin waɗannan siffofin maɗaukaka sai tattara su.
Ya ce su kaɗai zai ruwaici hadisansu. In kun tuna maganar da nake faɗi a jiya ne, ban sani ba ko a nan ne ko a wurin karatun Bukhari ne, nake cewa shi Bukhari ya ba da muhimmanci ne game da nagartar isnadi, ba ma'anar hadisi ba. A wurin karatun Bukhari ne a jiya. Akwai hadisin da yake dogo ne, sahihi, zai biya duk bukatun da ake so, amma wajen inganci ya inganta fa, amma bai kai sharaɗin da Bukhari ya kafa ba, don haka ba zai kawo shi cikin littafin shi ba. Sai je kawo hadisin da yake gajere ne, wanda mai yiwuwa ka karanta shi ma gaba ɗaya ba za ka fahimci lafazin ba, amma sai dubi nagartan mazajen sai kawo. Don haka wannan irin gabatar da mazajen da suka fi kowa ƙarfin hadda ita ta sa aka gabatar da littafin shi akan littafin wani shi. Hatta Muslim ya yarda da haka fa, har sai da ya zargi Bukhari da yawan zafi, yana shagube, yana cewa ka tsananta waɗannan ƙa'idojin naka, in aka ce za a bi su a duniya ma ba za a karɓi hadisi ba. Ya tsananta magana. Wallahu alam, da Bukharin yake wannan ita ce magana da wasu ka ce, da Ibnul Madini yake malamin Bukharin wasu ka ce wannan magana ce, a'a yane da wani malamin ne, amma dai za mu zo mu samu wannan darasi ne na musamman. Me yasa aka gabatar da littafin Sahihul Bukhari akan Muslim? Nan an fara gaya maka dalili ne, to akwai sharhi. Me yasa malaman da suka tuhumci hadisan Bukhari suka faɗi, Bukhari ya miƙe? Me yasa malaman da suka tuhumci wasu hadisai a Muslim suka kayar da Muslim, suka yi nasara akan shi? Duk za mu zo wannan karatun. Sannan sai ce summa Muslimun, sannan sai kuma Muslim ke biye da shi. Summa shartuhuma, sannan sai littattafan da aka rubuta su a bisa sharuɗa da ƙa'idojin Bukhari da Muslim ɗin, waɗanda ko kuma hadisan da aka ruwaito su a bisa sharuɗa da ƙa'idojin Bukhari da Muslim. Za mu zo mu samu waɗannan karatuttuka duk a nan gaba insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda wannan darasin namu yake so ya nuna maka daga ƙarshe shine kenan waɗannan malaman hadisin da kake ji ana ruwaito hadisi a wurinsu, ba wai kawai haka siddan ne ake duban su ake cewa mutanen kirki ba, tsayawa ake thorough research. Za ga malami ya je ya zauna a gari yana bincike ne game da malam wane, kamar ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammaci ne na ranar Asabar, wadda ta daidai da 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 14 ga watan Agus shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar karatu tare da sharhin littafin Nukhbatul Fikr ta al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan da mala ya kawo mana tarifin hadisi sahihi wanda mun yi dogon sharhi a kai, sai kuma malam ya kawo mana wata ƙa'ida, ya ce wattafawatu rutabuhu bi tafawuti hadhihi al-awsafi. Martabobi na hadisi sahihi suna fifiyar juna da gwargwadon yadda waɗannan siffofi suka fifi junansu. Idan aka samu hadisin da fiƙa ya ruwaito shi aka ce sahihi ne, to mutumin da aka siffanta shi da kalmar fiƙa so biyu ko aka haɗa fiƙa da wata kalmar ƙari akan ta farko, to ingancin hadisin shi ko da a wajen ta'abiri ba a bayyana ba zai yi ta'asiri in aka samu ta'arud. Shine idan aka samu malam wani an ce mishi fiƙa, malam wani ko an ce mishi fiqatun fiqa, ko fiqatun Hafiz, ko fiqatun dabit, ko fiqatun mutqin, ko fiqatun makamancin haka, mana kalma su maimaita ta sai su ƙara maimaita ta, ko kuma su maimaita ta ai su faɗe ta sai kuma a sake faɗin wata kalma. To wannan dalili ne akan martabar shi ta aminci da hadda da nagarta ta fi martabar aminci da hadda da nagarta fiye da wanda aka ce fiqatun. A ƙarƙashin haka Martaba hadisin wancan za ta ɗaukaka fiye da martaba hadisin wannan da yake da martaba ɗaya, amma fa dukansu sahihai ne. Kenan yanzu ashe a cikin hadisi sahihi akwai wani sahihin ya fi wani, wani kuma yana ƙasa da wani. To shine maganan nan da malam yake faɗi. Sai malam ya ce wa min samma, to daga nan ne fa quddima Sahihul Bukhari, aka gabatar da Sahihul Bukhari akan sauran littattafai, akan sauran littattafai. Summa Muslimun, sannan sai kuma Muslim ke biye da shi a wajen gabatuwa dangane da inganci. Summa shartuhuma, sannan sai kuma hadisin da aka ruwaito shi a bisa ƙa'idojin Bukhari da Muslim, ko kuma sai littafin da aka rubuta shi a bisa ƙa'idojin Bukhari da Muslim. A nan na so zan yi amfani da wannan dama kamar yadda muka ɗauko tun farkon karatun nan, insha Allahu ta'ala, mu tattauna mas'ala dangane da wannan magana da mala yake magana akan wa min samma quddima Sahihul Bukhari da sauran ainihin maganganu waɗanda za su biyo baya akan haka insha Allah. Waɗannan siffofin da ake magana, jama'a, bari ku ji abin da malamai suka ce. Wa hadhihi al-mufadala la ta'ni anna kulla hadithin fil Bukhari asahhu min kulli hadithin fi Muslim. Ka faɗaka da aka ce Sahihul Bukhari ya fi Sahihu Muslim inganci, abin da ake nufi shine adadin hadisai sahihai da ke cikin Bukhari to sun fi adadin hadisai sahihai da ke cikin Muslim. Amma in ba haka ba, ana iya samun hadisi a cikin Sahihu Muslim ya fi hadisi a cikin Sahihul Bukhari inganci, amma adadin ne. Misali, idan kashi 90% na hadisan Sahihul Bukhari dukkansu sahih sahih ne, kashi 10 su ne hasan hasan, to ana ce maka hadisan da ke cikin Muslim kuma su kuma za a iya cewa 60 ko 55% nasu, wato kashi 60% su kuma su ne sahih sahih, kashi 40% na Muslim, misali nake mana, su kuma su ne hasan. Ko kuma ka ƙara ainihin wato lissafin ya hau haka, shine kashi 80% na hadisan Muslim su zama sahih, kashi 20 su zama hasan. Na Bukhari kashi 90 sahih, na ainihin hasan kuma su zama su ne ainihin kashi 10. Sai malam yake cewa bal qad yujadu fi Sahihi Muslim hadithu asahhu min ahadith al-Bukhari. Yace a cikin Muslim akan samu hadisai ɗaya, biyu, uku waɗanda ingancinsu ya ɗara wasu hadisai na cikin Sahihul Bukhari. Lakin al-asah, shi dai ingantattun hadisan fil Bukhari waɗanda ke cikin Bukhari aksaru, su suka fi yawa. Kaji yadda aka gabatar da shi, ingantattun da ke cikin shi su suka fi yawa. Faliza tarajjaha ala Sahihi Muslim, dan haka Imam al-Bukhari littafin shi ya rinjaya dangane da ingancin littafin Imam Muslim. Thumma yali ma kharrajahu Muslim fi sahihihi ma hawa shartahuma. To sa'an nan sai kuma wani hadisi ne zai biyo bayan hadisan Sahihu Muslim? Shine hadisin ko kuma littafin da ainihin wato aka rubuta shi, ko hadisin da ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim. Za mu zo za mu sake bayani dangane da wannan. Sai yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama fi al-murad bi shart ash-shaykhaini ala aqwali. Me yake nufi da ka'idojin Bukhari da Muslim? Wannan a taƙaice zan faɗa mana. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tafi akan cewa annal murada bihi ruwatuhuma ma'a baqi shurut as-sahih, wa bihadha qala Ibn Salah wan Nawawi wa Ibn Daqiq al-Eid wa adh-Dhahabi. Abinda ainihin wato al-Imam Ibn Hajar ya tafi akan menene ake nufi da sharaɗin Bukhari da Muslim, ya ce ana nufin sharaɗin Bukhari da Muslim su ne a samu mazajen Imam Bukhari da Muslim sun ƙaru da wasu siffofi waɗanda waɗannan siffofin ƙari ne a bisa sauran sharuɗa guda biyar da muka yi in ba ku manta ba. Kafin hadisi ya zama sahihi mun ji cewa sai ya cika sharaɗi biyar ko? Sharaɗin nan duba, na farko aka ce adala, na biyu aka ce tamamu dhabti, na uku aka ce a ittisalus sanadi, na huɗu aka ce adamu shuzuzi, na biyar aka ce adamul illa. To in hadisi ya zo da waɗannan sharuɗa ya zama sahihi.
To menene littafin Bukhari da Muslim ke siffantuwa da shi wanda sauran mazajen ba sa siffantuwa? Shine banda waɗannan siffofi akwai shuhura. Ya zama shi wanda hadisin shi zai zama a cikin Sahihul Bukhari, banda kasancewar shi amintacce kawai, banda kasancewar shi mai cikakkiyar hadda, sai ya zama ya shahara a cikin amincin, yadda da an faɗi sunan shi kowa ya san amintacce ne, yadda da an faɗi sunan shi kowa ya san cewa mai cikakkiyar hadda ne. Idan aka samu ƙarin waɗannan sharuɗan akan ainihin wato mazaje wanda littafin Imam Bukhari ko mazajen Imam Bukhari ke siffantuwa da su, sai ya ce to wannan ya zama min rijali ash-shaykhaini, ko yana daga cikin shurutu shaykhaini. Wannan ita ce magana da Ibn Hajar ya faɗi. Al-Imam Sakhawi sai ya ce wa yuqawwihi tasarrufu al-Hakim fi mustadrakihi, irin yadda Hakim yake a cikin littafin shi al-Mustadrak na ƙarfafa wannan magana. Fa innahu idza kana indahu al-hadith qad akhraja ma'an li riwatihi fa innahu yaqulu sahihun ala shart ash-shaykhaini aw ahadihima, wa idza kana ba'd ruwatihi lam yukharraja lahu qala sahihul isnadi hasab, ay la yaqulu ala shartihima wala ala sharti ahadihima. Imam al-Hakim a cikin littafin shi yana yin wata ɗabi'a ko wata al'ada wadda ke ƙarfafa waccan magana da Ibn Hajar ya faɗi. Maganar ita ce, idan Hakim ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi al-Mustadraku ala sahihaini, in ya kasance wannan hadisin da ya ruwaito qad akhraja ma'an liruwatihi, yadda shi Hakim ya ruwaito hadisi daga waɗannan mutane, Bukhari da Muslim ma sun ruwaito hadisi daga wurin waɗannan mutane, to Hakim yakan ainihin ce sahihun ala sharti shaykhaini. Amma a nan lallai ne dole mu wannan tambihin jama'a, kuma ya kamata ainihin a faɗaka. Wato sharaɗin Bukhari da Muslim yadda Hakim ya faɗi ko yadda ya ɗauka ko yadda ya fahimta, ko malamai sun gano akwai kurakurai, don haka aka rinka cin gyaran shi. Sharaɗin Bukhari da Muslim bayan mazajen sai ya zama tarkibin mazajen haka yake a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Misali, yanzu Nafi'u yana daga cikin mazajen Imam Bukhari. Riwayan Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, to wannan sharaɗin Bukhari ne. To riwayan Nafi'u daga Abu Huraira da za a same ta Abu Dawuda, kaga Abu Huraira yana daga cikin mazajen Bukhari, Nafi'u yana daga cikin mazajen Bukhari, ko kun fahimta? Amma a cikin Bukhari babu Nafi'u daga Abu Huraira. Don haka in aka samu Nafi'u daga Abu Huraira a cikin Mustadrak na Hakim ko a cikin Sunan Abi Dauda ko a cikin Sahih na Ibn Hibban, to wannan ba za ka ce sharaɗin Bukhari ba ne. Da haka sharaɗin Bukhari ba wai mazajen kawai ba, hadda tarkibin mazajen. Ba a samu inda Nafi'u ya zama almajirin Abu Huraira a cikin Bukhari ba, amma a cikin Bukhari Nafi'u almajirin Ibn Umar ne. Don haka Nafi'u daga Abdullahi dan Umar to shartul Bukhari ne, amma Nafi'u daga Abu Huraira ba sharaɗin Bukhari ba ne, ko da ike akwai hadisan Nafi'u a cikin Bukhari, akwai hadisan Abu Huraira daga Bukhari, amma Abu Salih Samman daga Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari akwai ko? To in ya zo a cikin Abu Dawuda haka sai ka ce yana daga cikin ainihin sharaɗin Bukhari. Sannan wani abu na biyu da zaka sake dubawa shine yaya tariqatu tahammul wal ada, irin kalmomin da kake ji an da haddasana. A cikin Bukhari babu inda Ismail ya ce an Malik misali, amma Ismail a cikin Bukhari yana cewa haddasana Malik, yana cewa akhbarana Malik. To yanzu Ismail haddasana Malik ko Ismail ya ce akhbarana Malik, to min rijalil Bukhari. To in ka tafi cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim, in ka ga Ismail ya ce amba'ana Malik, to sai ka ce wannan laisa min shartil Bukhari.
Amma farrijalu rijalul Bukhari wa shartu laysa shartan lil Bukhari. Yanzu kun fahimta da kyau, jama'a? To idan kun fahimci wannan, ta haka ne malamai suka gano kurakuran al-Imam al-Hakim da yawa. Na? Ban gane ba. Eh, ƙwarai da gaske. To amma Imam Bukhari yana da curiosity da sensitivity, yana da lura ƙwarai da gaske. Akwai mazajen da yake mazajen shi ne, amma in ka fitar da su daga cikin littafin shi daga wannan yanayin ko hadisin su da'ifi ne. Misali, sai ga an ce wane a cikin Sahihul Bukhari daga wane sai zama sahihi. Wannan wanan in ya zo daga wannan wane ɗin kuma a cikin Abu Dawuda amma da an, to a can da'ifi ne. Don haka Bukhari baya karɓowa wane daga wane in yayi an ana, amma yana karɓowa wane daga wane ɗin in sarraha bit hadith. To idan ka zo kai kuskure kai amfani da mazajen kawai, sai malaman hadisi su ce maka a'a, haza haula'i ko hazani rijal al-Bukhari, waɗannan mazajen Bukhari ne, lakin walaisa shartan lil Bukhari, ba sharaɗin Bukhari ba ne. Don haka akwai bambanci tsakanin rijalul Bukhari da shartul Bukhari. Kun fahimci wannan? Sannan ku ji, idan Bukhari ya ruwaito hadisi, zaka ga yakan biyo baya da wasu gutsatsarin isnadodi waɗanda yake kawo su a matsayin mutaba'at. Waɗannan isnadodi da kake ganin su gutsatsararru a matsayin mutaba'at ko, waɗannan ba isnadodi ne da Bukhari ke hujja da su ba. Don haka da za ka ga wani mutum a cikin wannan irin isnadi da Bukhari ke kawowa domin ya yi mutaba'a, sai ka sake ganin irin wannan mutumin ya zo a cikin Sunan Abi Dauda, kaka ce rijalul Bukhari ne. Rijalul Bukhari su ne mazajen da Bukhari ke hujja da isnadinsu, amma banda mazajen da Bukhari ke kafa mutaba'a ko shawahid da isnadodinsu. Wannan mai yiwa zai ɗan yi muku tsauri kaɗan, har sai mun zo nan da 'yan kwanaki kaɗan an yi darasi akan me ake nufi da mutaba'a da mushahada. Amma abin da nake so ku gane a yanzu, wato idan misali malaminka ya ce idan ka rubuta jarabawa da baƙin biro amma lambobin jarabawar ta ka kai su da jan biro, to za ka tsallake jarabawa ta. Da ka tashi sai ka je sai kai lambobin da blue biro, sai ka je sai kai rubutun da green kore, ya tashi sai soke maka jarabawa. Sai ka zo kana faɗa akan cewa duk abin da aka tambaye ka ka ansa, haka ne, amma ka kiyaye sharaɗin shi a wajen amsawar? Yawwa, to kuna fahimtar sharaɗi? To malaman hadisi, barin gaya muku, daga cikin kukan da ake da su shine suna kafa sharaɗi kuma sukan tsaya akan sharaɗin. Har a cikin sun aka samu wanda ya kafa sharaɗi ya kauce wa sharaɗin, su da kansu sai su yi ta zargin shi, kamar Ibnu Hibban a cikin wannan littafin nashi mai suna Kitabu Thiqat. Ibnu Hibban a cikin wannan littafin nashi Kitabu Thiqat, da ya kulla sharuɗa guda biyar ko guda shida, da ya zo ya cika na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar ko har da na shidan, sai bai cika ba. Malamai sai suka yi ca a kan shi, su ‘yan uwan shi malaman hadisi. To in ya zama malaman hadisi mutane ne da in suka sa ƙa'ida za su kiyaye ta, idan waninsu ya saba tashi ƙa'idar za su yi ca a kan shi. Me kake tunani idan suka sa ƙa'idar wani wanda ba su bai nemi ya saba, za su sassauta? Za su sassauta ba. Don haka ku kiyaye, al'imamul Hakim waɗannan kurakuran nashi mafi yawanci sun faru ta wannan ƙa'ida ne. Sai ya rinka amfani da sunayen mazajen kawai, sai ce haza ala shartihima. In malamai suka zo sai su ce haza laysa min shartil Bukhari, sai a ce haza min shartil Bukhari li'anna rijala rijal al-Bukhari, sai ce na'am, rijal din rijal al-Bukhari ne, wa shartu laysa shartan lil Bukhari. Misali, duk ɗalibin da ya ci jarabawa 99 za a bashi first class. Sai wani ɗalibi ya ci 60 sai ba bashi first class ba. Da je sai ce shi ɗalibin wannan makarantar ne. Akwai wanda zai musu?
Babu wanda zai musu. Amma in ya je ya ce shi first class material ne na makarantar, za a karɓa? Ba za a karɓa ba, dan bai cika sharaɗin da ake samun first class ba. Yanzu jama'a, kun bambance tsakanin rijalu da shartu? Don haka dukkanin mazajen da aka ce suna cikin shurutul Bukhari, to suna cikin rijalul Bukhari, amma ba duk mazajen da aka ce rijalul Bukhari ba suke sharaɗin Bukhari. Don haka al'imamul Hakim da ya rubuta wannan littafin nashi, da Allah wani ya zo ya ɗauko mana littafi ga shi can jama'a. Da ya rubuta ainihin wannan littafin nashi, ga shi can ɗafin ba ɗaya kawai, ɗauko mana dan mai misali. A ga shi a ƙasa ba ga shi na yawa ta ɗauko shi. Shi wannan ma ka duba mana Hakim da ɗauko mana sai wannan alama ne kawai da sauke shi ba shi. Hakim jama'a, da ya rubuta littafi, ya sanya wa littafin nashi al-Mustadrak ala Sahihain. Wato ya yi ƙoƙarin kawo wasu hadisai ne waɗanda waɗannan hadisan a iya binciken shi sun kai matsayin inganci da irin ingancin hadisan Bukhari da Muslim. To sai dai sai bai tsaya ya yi taka tsantsan game da keke da keken irin abin da su Bukhari da Muslim suke nufi ba. Sai kawai ya rinka amfani da rijalu ɗin a matsayin shartu ɗin. Don haka wani lokacin sai ka ji Hakim an Zahabi da ya zo sai wa littafin gyara. To daga cikin gyare-gyaren da ya wa littafin, wani wurin sai ka ji har ya haɗa da rantsuwa. Idan Hakim ya ce haza sahihun ala shartihima walam yukharrijahu, wannan hadisin ya inganta a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, sai dai Bukhari da Muslim ɗin ba su fitar da shi ba. Sai ka ji Zahabi ya ce la wallahi, sai ce ko ɗaya wallahi, laisa sahihan wala ala shartihima, hadisin ma bai inganta ba, balle ma ya zama a bisa sharaɗin su. Yanzu ya inganta ɗin ma tukuna bai inganta ba. Ko kuma wani lokacin sai ya ce bal sahihun, bal sahihun walaysa ala shartihima, hadisin ya inganta amma ba a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim ba. Wannan shine tsohon bugu na littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini jama'a. Ni ma tun san da na saye shi kusan shekara 25 da ta gabata, tsoho na saye shi tukop. Wannan bangon bayawa ne aka yi mishi, gashi nan mujalladi 4. Dan a lokacin gaba ɗaya ba a samun Mustadrak na al-Imam al-Hakim sabo sai tsoho. Daga baya ne suka zo suka ainihin fara buga shi, ka gan shi gashi. Dan haka muna da sababbin nuska guda biyu a makarantar nan, waɗanda dukkaninsu an buga su ana ishara zuwa ga aikin da al-Imam Zahabi yayi. Al-Imam al-Hakim da waɗannan kurakurai suka yi yawa, sai kuma wata matsala sai ta faru, ita ma sai ta taimaka wa kurakuran. Wannan matsala ita ce da ya rubuta littafin baya yin irin yadda Nawawi yake yi. Nawawi a zamanin da da Albani a yanzu, idan suka rubuta littafi, in suna rubuta littafi, in suka rubuta shafi ɗaya, sai su tsaya sai su gyara wannan shafin, su tsaftace shi, sannan sai su ci gaba da shafi na biyu. Don haka kun ga koda sun mutu sun ba abinsu, sun riga sun gyara iya inda suka mutu a kai ɗin. To daga cikin malamai akwai waɗanda su kuma ba haka suke ba. Wani sai ya gama rubuta littafin gaba ɗaya sannan zai dawo ya fara gyara shi. To haka al-Imam al-Hakim ne, sai da ya gama rubuta littafin gaba ɗaya sannan sai ainihin ya zo ya fara gyaran littafin. Ya gyara kashi 1/5 na littafin sai ya rasu. Don haka al-Imam Suyuti a Tadribin Rawi ya ce wanda duk zai karanta wannan littafi na Hakim daga cikin ɗaliban ilimi, to zai iya karanta 1/5 na littafin dangas, babu tantama a kai, don mai littafin ya rubuta kuma ya da ya gyara. Amma sauran 4/5 na littafin, ya ce to in ba malamai ba, duk wanda zai karanta to sai ya nemi wani malami ya taimaka mishi wajen tace mishi abubuwan da Hakim ya kwakwaba a ciki. A nan kurakuran suka fi yawa. Alhafizu Zahabi da ya taso sai ya ce to bari ya dawo ya gyara waɗannan kurakurai waɗanda al'imamul Hakim ya yi. Shi kuma sai wa nashi littafin suna da, sai wa nashi littafin aiki ya sa mai suna da Talkhisul Mustadrak. To wannan Talkhisul Mustadrak kun ga yadda ake buga shi. Wannan nuska kadima ce, yanzu neman ta ake a duniya ruwa a jallo.
Wani ka ce mishi kana da ita, sai ya biyo ka da injin photostat da generator, ya zo ya photostat ɗinta gaba ɗaya. Wannan nuska, kun ga asalin littafin Hakim ɗin nan a sama, nan kuma ƙasa shine littafin Zahabi ɗin. To nan ƙasa kamar matsayin gyare-gyare ike da ta'aliki da istidraki game da abubuwan da ke nan waɗanda shi al'imamu Zahabi ya gano kurakurai ne a kai. To amma sai aka gano shi kanshi Zahabi akwai kwatankwacin waɗannan kurakuran waɗanda ba kuma za su gaza ta Hakim a wani ɓangaren ba. Shi yasa sai Abul Hasan al-Ma'arbi wa Albani tambaya akan cewa to me ya faru ga shi al'imamu Zahabi shi kuma? Sai shi Albani ya ce ni a iyakar fahimtata ɗayan abu biyu ne, imma sanda Zahabi ya zo zai gyaran littafin yayi da ka ne ba tare da yana koma yana duba littafai ba, tun da Hafiz ne. Saboda haka duk yadda Hafiz zai rubuta littafi da ka, inda zai rinka yi wasu abubuwan yana komawa zuwa ga asali yana tabbatar da su kafin ya rubuta, sai ya fi sauƙin ko ƙarancin kuskure fiye da abin da zai yi daga tunanin shi. Ya ce ina ga dalili na farko kenan da zan iya cewa yasa Zahabi aka samu nashi kurakuran shi ma a ciki. Ya ce amma hujja ta biyu ita na fi gamsuwa da ita. Ya ce ina ganin abin da ya samu mai asalin littafin shi ya samu shi ma Zahabi, shi ma ya rasu ne bai zauna ya yi wannan tacewar ba. Domin abin da yake faruwa, al'imamu Zahabi a cikin wannan littafin nashi Talkhisul Mustadrak, akwai maganar da zai yi ta sai ya tabbatar da ita a daidai lokacin da zaka koma cikin littafin shi Mizanul I'tidal, sai ka ga anan ya tsaya ya yi ta tare da tahqiqi da tantance wuri, kuma ya rusa wannan ɗin da ya yi. Ko kun fahimta jama'a? A halin cewa wancan littafin nashi Mizanul I'tidal shi ya fara yi kafin wannan. Dan haka Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake cewa shi ya fi gamsuwa da cewa asali shi ma Zahabi mutuwa ce ta same shi ta mishi gaggawa kafin ya karasa wannan aiki. Wallahu alam, Allah ya gafarta musu. Ina fatan kun gane. Ɗaya kenan. Na biyu, sai aka samu Malam Samir da ya zo raddi ga wani da ya tsogalo malamin shi. Daga cikin raddin da yake yi sai ya zo kan irin wannan matsala a cikin littafin shi mai suna Fathul Bari fi zabbi anil Albani war radd ala Isma'il al-Ansari. A cikin wannan littafin Samir da ya zo ya taɓo wannan matsalar kaɗan, ya ɗan yi bayani a kanta a cikin ainihin wato shafi na 48 dangane da irin wannan matsala ta cewa rawahul Hakim wa sahahu Zahabi. Kun san da yawa wannan kalmar ta shahara, musamman kuma shi Albani ya shahara wannan kalma a cikin littattafan shi, musamman Ahkamul Jana'iz da littafin shi As-Samarul Mustatab da kuma littafin shi Sifatus Salah da littafin shi Hijabul Mar'atul Muslima da kuma Jilbabul Mar'atul Muslima din. Wannan kalmar malamai sun yi maganganu akan ta, wanda yanzu ba ina so duk in tsawaita mana bane akai, sai dai ina harin abu guda ne. Abu gudan nan shine wannan bahasin da Samir yayi takaitacce ne shi a rabin shafi kuma a ta'aliki. Sai aka samu wani professor Dr. Khalid Muhammad Mansur Ibn Abdullahi Durais, shi kuma ustazul hadith al-musharik, associate professor ne a lokacin da ya rubuta shi, amma a yanzu cikakken professor ne a kismun thaqafatul islamiyya, kulliyatul tarbiyya, jami'atul Malik Saud al-Islam. Ya sa littafin al-Idahul Jali fi naqdi maqulati sahahahu al-Hakim wa wafaqahu az-Zahabi. A cikin karatun da muke yi na littafin Ikhtisar Ulumul Hadith mun tsawaita kuma mun faɗaɗa tattaunawa akan wannan kalmar. Bari mu dawo kan maganar da muke. Menene ake nufi da shartul Bukhari? Yanzu kun gane shartul Bukhari ya sha bamban da rijalul Bukhari ko? To kun ji asalin makasudin. Kenan ka ji sirrin da yasa al-Imam al-Hakim aka samu yawan kurakurai a cikin littafin shi, saboda ya ɗauki shartul Bukhari da rijalul Bukhari ɗaya ne.
Da inda ya ga rijalul Bukhari kawai sai ya ce wannan hadisin ya inganta ala shartil Bukhari ko ala shartil Bukhari wa Muslim ko ala shartil Muslim. Ina fata an gane. Dan haka kun ji fassarar da shi al-Imamu al-Hakim ya baiwa ma'anar abin da ake nufi da shartul Bukhari. Al-Imamu Ibn Tahir a cikin littafin shi mai suna Shurutul A'immati Sitta ya ce shartul Bukhari wa Muslim an yukharrij al-hadith المجمع على ثقة نقلته إلى الصحابي المشهور. شرط إمام البخاري ده مسلم shine su fitar da hadisi daga mutumin da yake amintacce ne, kuma duk malaman hadisi sun haɗu akan amincin shi har zuwa kan sahabi, kuma sahabin ma ya zama ainihin shahararre ne. Wannan ita ce maganar da shi malam ainihin wato Ibn Tahir ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Shurutul A'immati Sitta. Al-Imam al-Hazimi ko cewa ya shartul Bukhari an yukharrija mattasala isnaduhu bi thiqatil mutqinina al-mulazimina liman akhadhu anhu mulazamatan tawila. Sharadin Bukhari shine Bukhari na fitar da hadisi ne daga ɗalibin da ya karatu a wurin malami, shi ɗalibin amintacce ne, shi malamin amintacce ne, kuma an tabbatar da saduwarsu. To bayan saduwa shi ɗalibin ya daɗe a ƙarƙashin malamin yana karatu, ba wai ɗan irin fishau ba ne kawai. Ya ce don haka dukkanin wanda bai daɗe a wurin malamin shi yana karatu ba, Imam al-Bukhari ya ga hadisin shi ba zai ruwaito hadisin ya saka a cikin ainihin littafin ba. Ina fata an gane. To sai dai kuma an samu nadiran inda ake samun sabanin haka a cikin Sahihul Bukhari har da Muslim din. A taƙaice barkuji. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce wa arfa'u sahihu marwihima thumma al-Bukhari fa Muslimun fama shartuhuma hawa fa shartu al-Ju'fi fa Muslimun fa shartu ghairu yakfi. Ce mafi ingancin hadisi shine hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, sannan sai hadisin da Bukhari ya ruwaito, sannan sai hadisin da Muslim ya ruwaito, sannan sai hadisin da aka ruwaito a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, sannan sai ainihin hadisin da aka ruwaito shi a bisa sharaɗin Bukhari, sannan sai hadisin da aka ruwaito a bisa sharaɗin Muslim, sannan sai kuma wani sharaɗi wanda bai kai nasu ba, kamar hadisin da aka ruwaito a bisa sharaɗin littafin al-Imam al-Hakim, ko a bisa sharaɗin littafin al-Imam Ibn Khuzaima, ko a bisa sharaɗin littafin al-Imam Ibn Hibban, ko a bisa sharaɗin littafin al-Imam Ibn Sakan. Waɗanda waɗannan malaman guda huɗu su ma sun rubuta littafai ne da nufin littattafansu sahihai ne kamar yadda Sahihul Bukhari da Muslim suke sahihai. Sai dai an samu matsala, hadisansu ba su karɓu a wurin sauran malaman duniya da wannan darajar ba. Amma duk da haka sai aka ba su wani kula da daraja akan in ta yi daga-daga ƙarshe to sharaɗinsu ma zai zama abin lura. Don haka ku saurare ni da kyau ga yadda ainihin tartibin yake kamar yadda Ibn Hajar ya kawo. Wani hadisi ne mafi inganci a duniya yanzu da duniyar riwaya ta koma cikin littattafai? Shine hadisin duk da ka ji an ce rawahul Bukhari wa Muslim, to wannan hadisin ka ɗauka a duniya a yau babu wani hadisi wanda kuma zai fi shi inganci. In dai har ka ji an ce rawahul Bukhari wa Muslim wa akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, to sannan sai wanne? Sannan sai man farada al-Bukhari bi ikhrajihi, sai kuma hadisin da Bukhari ya kadaitu da ruwaito shi. Idan Bukhari ya kadaitu da fitar da hadisi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari, to wannan hadisin shi ke biye da martaba hadisin Bukhari da Muslim a wajen inganci. Sannan sai kuma man farada Muslimun bi ikhrajihi. Martaba ta uku ita ce hadisin da Muslim ya kadaitu wajen fitar da shi. Martaba ta huɗu, ma kana ala shartihima ma'an, hadisin da aka fitar da shi a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim wanda sharaɗin ya tafi daidai wa daida. Wannan hadisin ya cika sharaɗin Bukhari ya kuma ƙetare sharaɗin Muslim. To wannan hadisi shine hadisi na martaba ta huɗu a wajen inganci. Sannan sai kuma ma kana ala sharɗin Bukhari, sai ainihin hadisin da aka ruwaito shi a bisa sharaɗin Bukhari ba a bisa mazajen Bukhari ba. Yanzu kun gane fa'idar gano sharaɗi ɗin.
Sannan sai kuma hadisin da aka ruwaito shi a bisa sharaɗin Muslim. To kaji waɗannan su ne maratibul hadisin sahih. Ko kun fahimta jama'a? Misali yanzu, menene martabobin ɗaliban firamare? Mafi martaba daga ɗalibin firamare shine wanda ya shiga aji 6, sannan sai wa? Sai wanda ya shiga aji 5, sannan sai wa? Sannan sai wanda ya shiga aji 6, sannan aji 4, sannan sai wa? Sannan sai wanda ya shiga aji 3, sannan sai wanda ya shiga aji 2, sannan sai wanda ya shiga aji 1. To sannan sai wa? Sai ka ce sai wanda bai taɓa yin karatun firamare ba tun da yake, amma hukumar ilimi ta je ta dubi daidai da ilimin shi, sai ta ce ilimin shi ya kai daidai da martabar wanda ya yi karatun firamare aji 6. Shi bai taɓa yi ba, amma kuma garin buge-buge da abokai da yaƙi da jahilci ya je ya iya karatun da aka kai shi ƙarƙashin hukumar ilimi, sai aka ga cewa hukumar ilimi ta ce za ta ba da ƙimar karatun shi a matsayin satifiket na firamare. Kun san ana yin haka a tsari amma na America, a tsarin Ingilishi shine ba a yi. In ba kai karatu ba har abada a tsarin wata makaranta da kai da banza duk ɗaya ne. Ko kun fahimta? To idan kun fahimci wannan, waɗannan littattafan da na faɗi jama'a ku kiyaye: Mustadrak na al-Imam al-Hakim, Sahih na Ibn Hibban, Sahih na Ibn Khuzaima, sai kuma Sahih na Ibn Sakan. To ina so mu ɗauki waɗannan guda uku waɗanda su ne muke da su a makarantar nan, kuma su ne suka zama an buga su yanzu a duniyar buga littafai. Sahih na Ibn Sakan, Sahih na Ibn Sakan ba ni da masaniya ma gaba ɗaya an taɓa buga shi a duniya. Amma waɗannan guda uku, Ibn Khuzaima shi an buga shi, amma iyakacin abin da aka samu a duniya kakkaf shine ainihin juz'i ƙwaya 4, wanda su ke nan ga su rak ake da su, kuma mu ma su ke nan muke da su ainihin a makarantar nan. Wani lokacin da kuma suna canza musu wuri. Allah wani ya zo ya ɗauke wannan da sa shi a da kuma mu gan shi. Don shi ma da tura can gaba. Yawa to shi haka. Masha Allah. Kan yana cikin nan don ranar da muka darasi, mun ta kwaso su ana ta narka misali da su. Allahu musta'an. Ina fata an gane. Ibn Hibban yawo shi. Wannan shine Ibn Khuzaima kakab. Duk wanda ya ce yana da Ibn Khuzaima iya abin da yake da shi kenan yanzu a duniya game da abin da aka buga. Ita maɗaba'ar da ta buga ita ce maɗaba'ar Al-Maktabul Islami da ke ainihin Dimashq Sham ta Malam Zuhairu Shawish. Sun dawo sun ɗan sake matse shi ma sun buga shi a mujalladi biyu, kowanne mujalladai biyu sun haɗa shi wuri guda ya zama abu ne. Wannan shine littafin Ibn Khuzaima. To wannan littafin mai littafin ya rubuta shi da nufin ya zama sahih ne kamar yadda Bukhari yake. Amma matsala ita ce, idan ka gina makaranta kai ƙoƙarin cika sharaɗin ta zama jami'a, za ka je za ka kai kanka da makarantarka ga hukumar jami'o'i ta ƙasa. Misali a Najeriya muna da NUC. Su za su zo su bincika, su ba da accreditation game da ginin yayi, malaman sun yi, library yayi, wurin ƙwallo, wurin wasa, wurin bincike, wurin kaza, wurin kaza, komi yayi, sannan sai su kira ta jami'a. In ba haka ba ko su ce a rufe ta ma, ko su baka shawara su ce ka juya ta ta zama polytechnic, sannan ka je kuma wurin masu sharaɗin polytechnic su ma in baka tsallake ba a ce kai mayar da ita secondary. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka Hakim da ya rubuta wannan malamin da ya rubuta littafi ya rubuta ne da nufin littafin shi ya zama irin yadda littafin Bukhari ya zama.
To malaman zamanin shi za su tashi su aiki a kai, waɗanda za su zo baya za su tashi su aiki a kai. Sai suka rinka ganin kuru-kuru ga hadisai masu rauni waɗanda shi da kanshi ya yi shaida a kan rauninsu, amma ya samu kanshi a halin ɗan ruɗani. Misali, sai suka gano duk inda Ibn Khuzaima ya zo ya ƙulla babi, idan ya kawo hadisi to ya gamsu da hadisin a wurin shi ya inganta. Su ɗin malaman sai suka gano duk inda ya zo ya fara kawo hadisi, sannan daga baya ya zo ya faɗi babin ko hukunce-hukuncen, sai su gano akwai matsala. Wato shi kanshi in kaga yayi irin wannan sama ta koma ƙasa ɗin, yana tantama kenan. Sai suka ce shi kanshi yana da tantama akan wasu hadisan nashi. Bukhari ko bai da shakka. Da ya gama tacewar, ya gama tacewar, ya je gama istikhara, ya gama zuba abin da zai zuba, duk ya gama, sai tsaya tsakanin Hajar al-Aswad da maqamin Ibrahim, ya daga littafin ya ce wannan littafin shine hujja tsakanina da bayin Allah a ranar alkiyama. Me yake nufi? Su ɗauki littafin su bauta a Allah ranar lahira, su ce Bukhari ne ya sa su. Ya ce zai kare kanshi a lahira, ba fa a duniya ba. To yanzu za ka haɗa wanda ya irin wannan da wanda a duniyar ma a cikin littafin nashi ma yana nuna shakka akan wasu abubuwa. Don haka wannan littafi ya rubuta shi da nufin ya zama sahih, amma gaskiya an samu mu'akhazat, an samu gyare-gyare da yawa. Na biyu sai ainihin wannan al-Imamu Ibn Hibban. Ibn Hibban ma ya rubuta nashi littafin da nufin shi ma littafin shi sahih ne irin Bukhari, ita ce manufar. Shi ma aka sake samun matsala ta sake faruwa a kan shi. Haka Hakim shi ma ya rubuta nashi da nufin haka ne, sai wannan duk bata tabbata ba. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan littattafai guda biyu ne suka tsallake jarabawar malamai, su ne Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Don haka su kaɗai ake cewa sahihani ko sahihaini da yadda ka saba jinsu. Amma waɗannan fa ana kiransu ne da sunan da malaman suka sa musu, amma sunan bai cancance su ba. Ko kun fahimta jama'a? Idan kun gane wannan, a nan na yi muku wata hikima ne ta bayyana muku mazannul ahadith sahiha. A ina ne ake tsammanin samun sahihain hadisai waɗanda su muke karatu a kansu? Kun je inda ake tsammanin samu waɗannan littafan. Ina ne ake da tabbacin samu? Bukhari da Muslim. Ko kun gane? In mun zo kan hadisi hasan ma insha Allah ta'ala za mu yi haka. Don haka sharaɗi, wato tsari na biyar, hadisi na biyar da zai zama sahihi shine wanda ya zo a bisa sharaɗin Bukhari. Sannan hadisi na shida wanda zai iya zama sahihi wajen martaba shine hadisin da aka ruwaito shi a cikin wani littafi, kamar wannan littafi, kamar littafin Abu Dawuda, kamar littafin Tirmidhi, kamar littafin Nasa'i, kamar littafin Ibn Majah. Sannan akwai littattafai ajza, ga su nan gutsu-gutsunan mun tara su, za mu yi wa ainihin wato ɗan ajin Abubakar ne Siddiq darasi ne ainihin a kansu. Littattafai ne ajza wanda wani malami zai zauna ya ce zai rubuta juz'i akan kaza. Dubi juz'un fihi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa'addaha. Yanzu wannan juz'i ne kadai, hadisi ɗaya ne yake ruwaitowa, amma yana ƙoƙarin kawo maka hanyoyin shi ne. Yanzu a irin waɗannan littattafan zaka iya bibiya ka je ka samo wata hanya ta wani hadisi wanda shi hadisin idan ka inganta shi, ƙarfin ingancin shi zai iya zama ƙarfin ingancin hadisin Bukhari. Saboda me? Saboda sharaɗin ya cika sharaɗin Bukhari. To amma da wata matsala. Matsalar ita ce da wahala ka iya samun hadisin ka ya cika sharaɗin Bukhari idan ba kai ɗin kayo karatu a wurin malaman da Bukhari ya yi ba. Wannan na daga cikin matsalar da littafin Hakim ya samu. Hakim zai ruwaito hadisi sai ya ce sahihun ala sharɗin Bukhari, sai ya zama gaskiya ne tun daga kan sahabin, tabi'in, tabi'u tabi'ina, tabi'u atba'i tabi'ina, har zuwa kan Ɗalibin tabo atba'i tabi'ina ɗin dukkaninsu rijalul Bukhari kuma sharɗin Bukhari. Amma matsala ita ce daga kan malamin Hakim da malamin malamin Hakim sai zama to ai su kuma ba su da hadisai cikin Bukhari, balle ma su zama a bisa sharaɗin Bukhari. Sai zama to kaga an samu matsala kuma anan. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Saboda haka daga cikin malaman da za su iya ruwaito hadisi ya zama ala sharɗin Bukhari keke da keke su ne malaman da suka yi zamani da Imam Bukhari. Kamar wa? Kamar al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Al-Imam al-Tabari mai littafin tafsiri yana da wani littafi da ya rubuta a nan gashi, Kitabul Asa. Wani ya zo ya ɗauko mana shi jama'a. Samu wani mai ɗan tudu jama'a. Gashi can ja jawur gashi nan. Yawa ko jawur kawai. Yanzu kun ga wannan littafin jama'a, Ibn Jarir al-Tabari shi ya rubuta shi. Gashi Tahdhibul Athar wa Tafsil al-Thabit an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama min al-akhbar li Abi Ja'far at-Tabari Muhammad ibn Jarir ibn Yazid. Gashi yanzu kaga wannan malamin zamanin su ɗaya da Bukhari. To da yawa malaman Bukhari su ne malaman shi. To yanzu aka yi dace yadda Bukhari ya ruwaito hadisi, hadisin ya inganta kuma ya zama malaman ɗaya ne, kuma tsarin riwayar haddasana an ba'ana misali duk ɗaya ne. Kaga yanzu in ka zo ka ga hadisi a nan kai, don kun san su ƙarinan juna ne, ƙarinan juna in ba ma abu ya abu ba, wani lokacin wani ma bai damu da wani. Kana ganin digirin ka ɗaya, wani ma digirin shi ɗaya, sai ina ruwan kama da littafin shi. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka a nan ba za ka ga ya ce sahihun ala shartin Bukhari ba, ina ruwan shi da Bukhari, da yawa ma Bukhari junior shi. Ko kun fahimta? Amma kai da za ka zo daga baya, kai ne yanzu kake ganin su a manya-manyan malamai. Albani ya faɗi wannan magana a cikin ainihin wannan addurar, a cikin wannan ƙasar da littafi yake cewa a ƙashin gaskiya ya kamata ɗaliban ilimi su gano irin yadda mu muke kallon Imamu Zahabi ba haka Ibn Hajar yake kallon shi ba. Tare da an taɓa samun wani lokaci ya kalle shi a matsayin babban malami din, amma daga baya yana ganin ya zo ya yi karatun da ya cin mishi. Don haka wani lokacin zai zama ba shi da buƙatar wani abin da Zahabi ya yi, ko kuma ba shi da respect game da wannan abu. Yana faruwa wannan ƙarara a cikin babin ilimi, duk da akwai ikhlasi a ciki, amma sai kaga irin dan wannan abin ya shigo. Ko kun fahimta jama'a? Ku duba yanzu, ko kun san malami nawa ne yake sauraron wani yana tafsiri? Wani ma yana kama tasha in ya ji wani na tafsiri sai ya kulle kawai. Dan me zai ji tafsirin wani? Shi ma ba mai tafsiri ba. Kuna fahimta da kyau jama'a? Saboda haka yanzu in ka buɗe wannan littafin kai ko ni, idan ka ga isnadi tiryan tiryan, sai ka ga wannan isnadin ya yi daidai da na Bukhari wajen mazajen da kuma yadda tartibin mazajen suke. Wane ɗalibin wane ne a nan cikin Tahzib, shi ma ɗalibin wane ne a cikin Bukhari. Ya ce haddasana a cikin Bukhari ma haddasana ne, haka har zuwa ƙarshe. In ka zo ka ce, in ka ga shi ne littafin ya ce sahihun, sai za ka iya ƙara da cewa sahihun ala sharɗin Bukhari. Ko kun fahimce ni da kyau jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To shine sai malamai sai suka ce wasammata qismun sabi' wa huwa ma sahha mimma laysa ala shartihima ijtima'an wa infiradan. To akwai hadisi na bakwai wanda shi kuma ya inganta, amma shi ya inganta bai da wata karina. Ka ɗauko hadisi ne a cikin littafin Ibn Majah, ka bincika shi tsab, duk sharuɗan inganci ya inganta, sai ka ce sahihun. Shi yanzu sahihun ne, ba ala shartihima ba, ba ala shartil Bukhari ba, ba ala sharti Muslim ba, ba ala sharti Ibn Hibban ba, ba ala sharti kowa ba. Shi sahihi ne kawai, bawan Allah ne, shi dai ya inganta, ya inganta, shikenan, bai da wata karina. Akwai irin su da yawa, su suka fi yawa ma. Kun gane wannan da kyau jama'a?
In kun gane, daga cikin fa'idar da zaka samu ta irin waɗannan littattafai na zawa'id su ne akwai littattafan zawa'id da aka rubuta su wasu ma kafin zamanin Imam al-Bukhari. Duk mun zo da su, suna cikin tarin nan, sai mun zo wa 'yan ajin Abubakar ne Siddiq na Ba'is al-Hafiz Dawud. Za ka iya samun isnadodi a cikin waɗannan littattafan waɗanda ingancinsu ya wuce na Bukhari, domin su sun inganta, an rubuta su, an ruwaito su kafin ma a haifi Bukhari, kamar Musnad na al-Imam Sarraj. Ina nan sama malamin Imam Bukhari, Musnad na al-Imam Sarraj ko Musnad na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Kagan shi yanzu ku dubi wannan Musnad, okay, Musnad ne wannan na al-Imam Abdullahi ibn Mubarak. Yanzu wannan littafin an rubuta shi ne ma kafin Bukhari. To yanzu a cikin wannan littafin zaka iya buɗe isnadi, sai ka samu isnadi tiryan tiryan wanda yake sahihi ne, kuma har ma ya fi na cikin Sahihul Bukhari sahihanci. To kaga ka dawo kana cewa sahihun ala shartul Bukhari, kuma ka rage mishi me, ka rage mai kima. To amma inda Bukhari yake da kwarjini, ya taso a bayan su ne, ya yi abin da su ba su tsaya sun yi ba, ba don ba su iya ba, don ba su so su yi haka ba, ko kuma yanayin zamanin su bai hukunta haka ba. Ko ka fahimci wannan, jama'a? Sai ka samu dattijan garin nan da ya fi kowa kuɗi shekara 70 da ta wuce, gidan shi gidan ƙasa ne. Sai kai ka zo yanzu kai gidan bulo, sai kana ta da kafaɗa cewa ai ba a taɓa yin mai kuɗi kamar ka ba. Sai aka ce a to wane fa, Kundila fa? Ce a Kundila ba kwa ganin gidan shi gidan ƙasa ne, makuba ma ya shafa a ya bai siminti ba, yau ai babu siminti a zamanin Kundila. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka in ka zo kana magana a ilimi sai ka rinka lura da haka, in ba haka ba sai wautar ka ta bayyana. Ko kun gane? Ka ɗauka cewa su Bukhari sun fi waɗannan ilimi ne, ko sun fi su iyawa, ko sun fi su tunani. Kamar yadda za ka ɗauka yanzu don kana da miliyan 1, a tajirin garinku a tarihi an nuna 10,000 shine kuɗin shi, sai ka ce to ai miliyan 1 ta fi 10,000. Baka san ba da figures ne kuɗi suke fi ba, da kima ne. Maiwa da 10,000 nan ya tara abubuwan da har yanzu da miliyan 1 ka baka tara ba. Ko kun fahimta? Ashe da kima ne ba da adadin rubutun ba, alƙalma. To kun ji wannan, jama'a. Don haka akwai hadisai da yawa sukan inganta amma ba su kai sharaɗin kowane malami ba. To waɗannan malaman da muke magana a kansu tun farko, da al-Imam al-Hakim da Ibn Hibban da Ibn Khuzaima. Shi Ibn Khuzaima shine babba, an gane? Shi Ibn Khuzaima shine ya karantar da ainihin Ibn Hibban. Shi Ibn Hibban shi kuma ya karantar da al-Imam al-Hakim. Dan haka ɗaliban juna ne, wato zurriyatun ba'dha min ba'd. Wannan shine Hakim, almajirin Ibn Hibban ne. Ibn Hibban almajirin Ibn Khuzaima ne. Amma wajen kimar ingancin littafin kuma haka ake gayyarawa. Littafin wannan wa kenan? Ibn Hibban shi yake ƙasa, littafin Hakim ya fi shi inganci, sannan sai littafin Ibn Khuzaima. Haka a littafin Ibn Khuzaima ya fi inganci, sannan sai na Hakim, sannan sai na Ibn Hibban. Kun fahimta, jama'a? Dole ne za ka tashi ka karanta waɗannan littattafai ka kimanta su, sannan ka dubi me malamai suka faɗi kafin kai. Gano wannan abun ko yana da alaƙa da wannan darasin namu ne fa, ba na fita daga darasin ba ne. Saboda ana magana ne akan mazan na hadisai, ina ake zaton samun hadisai ingantattu. To ba nan ba. Magana ita ce wata tafawatu rutabuhu bi tafawuti hadhihi al-awsaf, wa min thumma qaddima sahih al-Bukhari thumma Muslim thumma ala shartihima, sannan sai ya kawo sauran tartibat din. To Allah ya taimaka. To yanzu mu shiga al-hadith al-hasan. Sai malam ya ce Fa in khaffa ad-dabt. Na'am. Na'am. Ibn Sakan shine nace littafin shi ni kaina ban taba ganin shi ba. Ina fata an gane. Akwai littattafan da jama'a sun ɓace ne ɓat. Amma yanzu al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a zahiri shi ya samu sahih na Ibn Sakan ɗin, dan yakan ce sahaha Ibn Sakan. In ba shi ma yana yi ba ne ta hanyar wani malamin, kun san akan yi haka. Ka je baka da Muslim, sai ka buɗe Riyadu Salihin, sai ka ɗauko hadisi a Muslim, sai ka ce hadisin yana cikin Sahihu Muslim, sai zama ka ɗauko shi ta hanyar Riyadu Salihin ne. To akwai malamai sukan yi haka. Akwai littafan da sun ɓace ɓat. Yanzu ku dubi waɗannan littafan jama'a. Ku dubi wannan Musnadin Ruyani. Musnadin Ruyani, wannan littafin iya abin da ake da shi kenan, ya ɓace, iyakar shi kenan da aka samu. Wannan Musnadu Sarraj ne na malamin Imam Bukhari din da nake faɗi, iya abin da aka samu kenan. Ba dan koyi ba, an samu wani lokaci kamar yadda cikin ku yanzu kuke da sakaci, haka aka rinka samun wani lokaci da ɗalibai da malamai suna da sakaci game da resources. Ba ka mamaki waɗannan littafai ka ji na ce yau shekara 25 na sai littafi, amma duban shi kamar yau aka siye shi. In wani ne da tuni nan akwai hannun ɗan yaye ya sha miya ya yaga shi, nan wurin an dambara mishi koko nan wurin an yage shi, bai san inda mujalladi na uku yake ba. Kwarai da gaske. Amma matsayin littafi a wurin mu masu koyon karatu kamar matsayin bindiga ce a wurin soja da aka tura shi filin daga. Ana ce mishi ita ce uwar shi, ita ce uban shi. In yi sakaci da ita, ihu da kwambe ba za su ƙwace shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka. Galibin ɗaliban ilimi za ka ga resources da yawa sun hallaka a hannunsu. Hatta ƙasar wannan, sai ka ga ɗalibin ilimi baya nazzama kasusuwan shi. Ƙasar ne za ka ji wani malami ya yi wata lacca mai fa'ida, ya faɗi littattafai, ya warware matsaloli, ka je ka bincika, sai ka samu ƙasar ɗin sai ka adana shi. Amma wani ma zai ba da aro, aka sai a ce ya tsinke, ba komi, dama dai na ji shi, na ji ba komi. Da haka littattafai da yawa suka ɓace jama'a. Yanzu ku duba wani littafi jama'a, mako 2 da ta wuce sannan muka samu cikon shi. Gashi Musnad ne na Abi Awana, gashi muna da shi a makarantar nan. Musnad na ainihin al-Imamu Abi Awana, wannan ne Abi Ya'la ne da Abi Awana, Abi Ya'la ne wannan Musnad na al-Imamu Abi Awana yana nan muna da shi a makarantar nan. Wannan musnad din sai aka samu wani ainihin juz'i, mun sauke shi a nan shi ma 20 da muke misali, wani juz'i daga cikin shi ya ɓace. Sai wani malami a ƙasar Indiya sai ya samo shi, da ya samo shi ne sai ya buga gashi ya ce al-qismul mafqud, ɓangaren da ya ɓace min Musnad Abi Awana al-mustakhraj ala Sahih Muslim. Shi yasa muka shiga maktaba ba neman littafi ake ba, ka zuwa ka ce akwai Bulugul Marami. Mabiyanci masu sai da littafan kamar Salil Himeri ne, bai san me yake siyarwa ba. Wani ne ya shirya mishi kawai ya ɗauko shi daga inda ya zo ya zaunar da shi. Amma saboda ya shekara 5 a Makka ya ɗan iya bubbuga larabci, in ka gan shi ya aje zabjejen gemu sai ka ɗauka Imamu Maliki ne. A ko imamin anguwarsu ba a bin shi sallah ba, bai san suna littafan. In ka je sai ka ji alhazai sun je sun ce duba nan, in ya duba sai ce la la wallahi, la wallahi. Ka karɓa sai ka ce la gashi ta ku je ku ɗauka. Shi ba ruwan shi kawai, shi ma bai san abin da yake sayarwa ba. Da haka in ka san kan abin da ma kana zuwa in ka gaishe shi sai ka shiga kawai kai ta duba kana tarawa, ka duba kana tarawa, shi ma bai san suna abin da kake abin nan. In ya zo dai zai duba hakan, ya duba ya ga kuɗin ya faɗa maka, in ya duba ya ga kuɗin ya faɗa maka, shi kenan ka kwashe ka tafi ka bashi wuri. Shi kuɗi yake nema, kai ne kake da lokacin karatu. Na fata an gane. Galibi za ka ga sai su je sai su ce babu littafi, babu littafi. Ina fata an gane. Yanzu ran nan wani ya je umara jama'a ya bugo mana akwai wani littafi ina nema, sai na ce mishi shiga wata maktaba almakkiya ta nan da an fito daga Ka'aba. Yana zuwa na ce in ka je kaka tambaye shi, Yana zuwa kuma sai ya kwafsa, sai ya tambaye, sai ya ce babu. Sai na ce mishi a'a, ba shi wayar mai magana. Na ce mishi ka nuna mishi daidai bangon dama da kai, dama da kai in kana ciki, ka nuna mishi, shi ɗalibin ilimi ne. Na ce kai ta dubawa za ka gani. Yana duba sai gani. Na ce ka bashi kuɗin ka fito. Ni na ga littafin ne da muka je aikin hajji jama'a, amma ban samu na siyo shi ba. Kuma an je bai kai a sai da littafin ba a iyakacin tunanina. Shi kuma yana zuwa ya tambaye shi akwai kaza, ya ce mishi babu. Na ce mishi a akwai. Sai na ce nuna mishi in kana tsaye kana kallon shagon, to nuna mai dama da kai, kantar dama da kai. Na ce kai ka gani? Eh, to ita ne ma a nan zaka gan shi. Sai kyauta. To sai mu koma cikin matanin karatu jama'a. Alaikum salam wa rahmatullah. Na sharaɗi na shida shine ainihin ma kana ala sharti Muslim. In kuka duba waɗannan sharuɗan za ku gansu a cikin sharhin ainihin Nukhbatul Fikr ta Ibn Hajar din. Wannan daga cikin taqiqur ragba ne na tawdihin Nukhba wanda na ce muku dama na Dr. Abdul Karim Ibn Abdullah Al-Khudair. To fa in khaffa dabtu, malam ya ce idan hadda ta yi sauƙi, ka ji sharuɗan hadisi sahihi guda biyar ko? To idan aka samu hadda ta yi sauƙi, madadin tamu dabti daga cikin sharuɗan tan, to ka cire tam ɗin ka sa khafifu dabt, fal hasanu li dhatihi, shikenan ya zama al hasanu li dhatihi. Bambancin hadisi sahihi da bambancin al hasanu li dhatihi shine wajen dabt. Wannan yana da tamu dabt, wannan yana da khafifu dabt. Dan haka dabtu bin nisba lil ahadith tanqasimu ila thalathati aqsam. Akwai tamu dabt, akwai khafifu dabt, akwai allazi la dabta indahu. Ina fata an gane. Dan haka tamu dabt hadisin shi ya zama sahihi, khafifu dabt hadisin shi ya zama hasan, allazi la dabta indahu ko kuma ya zama sayyi'ul hifz bi ta'birihim, sayyi'ul hifz shi kuma ya zama da'ifi. Dan haka sai malai yake cewa fa in khaffa dabtu, idan haddace sauƙi, fal hasanu li dhatihi, fal hasanu li dhatihi. Sai ya ce wa bi kasarati turuqihi, da yawan hanyoyin shi, shiwa shi alhasanu li dhatihi. Idan aka samu, ku duba jama'a, in aka samu hadisi ya zo sai ka samo mishi hanya, sai ka hukunta ta cewa hanyar ta zama hasanun li dhatihi, ba hanya ɗaya kenan ba? Sai ka je ka sake binciko mishi wata hanya a cikin littafin Albaihaqi, sai ka sake samun wata hanyar, ita kuma wannan hanyar ita ma alhasanu ce li zatihi. To kaga yanzu hanyoyin sun fara yawa ko? To shine malam ya ce wa bi kasarati turuqihi, da yawan hanyar alhasanu li zatihi yusahhahu, sai a inganta shi, sai a ce ya zama sahihun li ghairihi. Kun fahimta jama'a? Alhasan li zatihi ya zama yana da hanyoyi, to shine zai zama sahihun li ghairihi. Bari ainihin yi amfani da wannan damar insha Allahu ta'ala in buga mana ainihin wato kyakkyawan misali daga cikin ta'aliƙin wannan ainihin wato malami wanda ne mana alƙawari tun farko, Abu Ubaida Al'ala ibn Muhammad ibn Abdul Ghani. Kowa ya saurara ku ji misalin alhadisul hasanu li zatihi. Yace hadithu Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yaqulu idza asbah, idan gari ya waye, Abu Huraira ya ce annabi na cewa Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Sai ce wa bayanul hadith kama yali, bayanin hadisin gashi kamar yadda yake zuwa. Ya ka Abu Huraira shine sahabin hadisin, sai Abu Salih Samman shine tabi'in hadisin, sai kuma Suhail ibn Abi Salih, sai dan Abu Salih mai suna Suhail. Akhrajahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan isnadin da kaji fil Kubra, a cikin littafin As-Sunan al-Kubra. Sai ka kiyaye, tunda fa mun fara wannan maganar dole ne mu rinka ɗauko muku waɗannan misalan da ke cikin littafi, muna nuna muku su a maidanul amal, a cikin field, Al-Imam Nasa'i yana da littafi As-Sunan Al-Kubra, kun ganta, ga ta nan a cikin kantar mujalladi 3. Amma abin da ya sa ta zama mujalladi 3, an rubuta, an buga ta ne da ƙananan rubutu ƙwarai da gaske. Kun gani, ƙanana ne rubutun, yar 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 aka yi su. In ba haka ba, bugun farko da aka yi mata mujalladi 10 ce. Da Imamun Nasa'i ya rubuta ta, sai aka samu maganganu guda biyu, wallahu alam. Maganar farko ita ce sai kai wa sarkin garin sai ce ranka ya daɗe, ga gudunmawar da ne wajen tattara sunna. Sai sarkin ya ce mishi, algafata malam, duk abin da ke ciki sahihi ne? Sai ce a tarawa ne, ban tace ba. Sai ce to ka je ka tace mana. Da ya tace shine sai ya rubuta wannan kunganta, ga ta nan tare da tahqiqin Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda. Ita kuma ita ce wadda aka fi saninta da mujalladi 4, amma tamu tana da mujalladi 5 saboda an yi tahqiqinta, ya yi mata fihirasa. Wannan shine ainihin littafin. Da ya rubuta wannan sai zo ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, to gashi na tace. To wannan sai ya sanya mata suna Almujtaba. Ma'ana Almujtaba, zaɓaɓɓiya daga wannan. To sai aka daɗe kamar ba a da buƙatar wannan ɗin kenan, ka san yakan zama haka, tunda an riga an ce an tato daga wannan, kowa zai ce me yake so ta ce, don haka sai kamar an yi watsi da wannan. Kamar shekara 15 ko 17 da ta wuce, sai wani malami sai ya ɗauko asalin wannan ɗin sai buga ta, sai aka buga ta a mujalladi 10. Da ya tashi sai tabbatar mata da asalin sunanta, shine As-Sunanul Kubra. To bayyana ta As-Sunanul Kubra ishara ce zuwa ga wannan da aka saba cewa rawahun Nasa'i. Duk shekarun nan da kake ji an ɗibo a duniya ana cewa rawahun Nasa'i a nan ne. Idan har wani malami ya tsalle ya ɗibo daga nan, yakan ce rawahun Nasa'i fil Kubra. Amma in ba a nan ba ne sai ce rawahun Nasa'i, ishara a nan. Idan a cikin wani littafi ne kamar Ishratun Nisa ko Khasa'is Ali ko wani littafi sai bayyana, amma inda aka ce rawahun Nasa'i aka yi shiru, wannan ake nufi. Kun ji riwaya ta farko akan cewa ya kai wa sarkin garin ne, sarkin garin ya neme shi da ya tace, sai ya tace. A ƙarƙashin wannan da kanshi wannan aikin kenan. Magana ta biyu aka ce a bayan ya rasu shine sai aka buƙatu zuwa ga a tace, sai ɗalibin shi Abubakar Ibn Sunni sai ya zauna sai ya tato wannan daga cikin wannan. Wallahu alam. Maganar farko ita ce tafi zama daidai. To wannan littafi na al-Imam nasai, ina fata an gane, shine ainihin ya fitar da wannan hadisin wanda muka ji Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin kasance yana yin wannan addu'ar, wannan din al-kubra din, afwan, dan gashi ya ce rawahu an-Nasa'i, akhrajahu an-Nasa'i fil Kubra, a wannan din kenan. Kun gane? Kama al-Imam al-Baihaqi ne. Al-Imam al-Baihaqi yana da as-Sunan al-Kubra, yana da kuma as-Sughra. Shi ma sai mun zo kan shi za mu magana in Allah so dangane da su. A hankali za mu rinka ta bayanan waɗannan darussan tare da bayanan littattafan. Kai kuma ya rage in an tashi wata ran sai ka ɗauro kanka dare ka zo ka kwana, ka zo ka yi nazari, kai ma ka ga yaya kuburar take, yaya sugurar take, don kai ma ka je ka karar da dalili. Ina fata an gane. To yake cewa wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Imam Ahmad fil Musnad. Sai ce falau tabbaqna shurut as-sahih ala hadha al-isnad, ya ce da za mu ɗora sharuɗan ingantaccen hadisin nan guda biyar in ba ku manta su ba akan wannan isnadi, lawafaqa shurutus sahih ada shart tamam ad-dabt, da dukkan sharuɗa sun cika sai dai sharaɗi ɗaya. Sai ce fa inna Suhail ibn Abi Salih, shi Suhail dan Abu Salih tabi'in hadisin kenan, qad khaffa dabtuhu ai hifzuhu, hadda shi tayi sauƙi, dan haka faju'ila fi martabatil adna, fi martabatin adna min maratibi sahih, haka sai aka sanya shi a martaba ta ƙasa da sahih, haisu abbara an halihi bilafzi saduqun. Malaman hadisi Ibnu Hajar suka ce saduqun. Mun faɗa a bayan aka ce saduqun me yake nufi? Kawai ka ce mutumin kirki, mutumin kirki. To duk mutumin da suka ce saduqun, hadisin shi yana zama hasanun.
Sai ce wa man kana haluhu kazalika, wanda halin shi ya kasance an ce saduq, yuhkamu ala hadisihi bil husn, sai a hukunta hadisin shi da ainihin cewa hadisi ne kyakkyawa. Kun ji misalin kyakkyawan hadisi. Duk sauran sharuɗan guda huɗu sun cika. A wurin na biyar ne da ya zo zai cika, sai ya zama an samu shi mai riwaya ɗaya daga ciki fa, ba duka ba, ka kiyaye, ɗaya daga cikin masu riwaya ya zama mai, ya zama ainihin khafifad dabt. Zaman shi khafifad dabt ba wai sai dukansu sun zama ba, a'a, haka inda ɗayan nan zai zama da'ifi ne, to ya jaza wa dukkan hadisin. Shi yasa malaman ba sa karɓo hadisi wurin mutumin da suka san mai rauni ne. Dan ka karɓo wurin hadisi mai rauni, kamar kana cewa jama'a ku ji magana da na karɓo amma kar ku yarda. Idan kai kuma malami ka ba mai rauni, kamar kana cewa jama'ar duniya ga labari na amma ka ku karɓa, saboda zan ba wanda ba ku karɓar magana wurin shi. Shi yasa yadda suke tace malaman da za su karɓo, haka kuma suke tace ɗaliban da za su ba, ba kowa suke ba ba. Allah ya taimaka. To ku duba jama'a, fa in khaffa dabtu fal hasanu li dhatihi, idan haddace sauƙi to ya zama al hasanu li dhatihi. Wa bi kasarati turuqihi yusahhahu, to da yawan hanyoyin hadisi hasanun li dhatihi ake inganta shi sai ya zama sahihun li ghairihi. Yanzu mun samu nau'i nawa na hadisai kenan daga sanda muka faro magana akan alhadisu sahih huwa kaza wa kaza? Nau'i nawa kenan? Nau'i uku. Mun samu sahihun li zatihi, mun samu hasanun li zatihi, mun samu hasanun li ghairihi. To mun samu sahihun li ghairihi. An samu guda nawa kenan? Guda uku. To kafin a tafi na ƙasa na ƙarshe kenan ko, bari ku ji sai malam ya ce fa in jumi'a, idan kaga an haɗa su a wajen hukunci, an ce me? An ce haza hadisun hasanun sahihun, shine jumi'a. Idan kaga an haɗa su, to yanzu ka saurara da kyau ku je ku rufe littafi tukuna ko kuma ku ɗago kanku. Yanzu dai ka ji menene hadisi hasan, ka ji menene hadisi sahihi. To dan girman Allah ba za ka yi tunanin ran da aka haɗa su ba an yi tufka da warwara? Misali, an ce wanda ya ci 90% ya samu first class, kuma wanda ya ci 60% ya samu second class. Sai ka ji an zo an yi grading mutum an ce second class, first class. Kaga za ka ce akwai tufka da warwara. To malamai sun daɗe suna yin haka, su ce hasanun sahihun, amma abin bai shahara ba. Ko kun fahimta? Sai aka samu wani malami shine al-Imamu Tirmidhi, sai ya zo ya shahara wannan abin a cikin littafin shi, kuma littafin sai ya samu karbuwa. Aka yi ta karantar da littafin, aka yi ta nazarin shi, aka yi ta sharhin shi, aka yi ta bayanai akan littafin, sai littafin ya shiga cikin ɗalibai. To garam sai kuma wannan abin ya fara ɗaura kai. To amma ai hadisi hasan daban, hadisi sahihi daban. Yaushe za a ce hadisi ɗaya ya ɗauki siffofi biyu masu karo da juna? Sai malam ya ce to ga ma'anarta. Ma'ana ta farko, ku duba littafin, falittaraddudi fin naqili. Shi malamin da ya ɗauko wannan hukuncin da ya ce hasanin sahihun ɗin, to yana taraddudi ne, yana shakka ne. Misali, kun san yanzu mu ne muka samu waɗannan jibga-jibgar littafai fa a ajiye fa, malamai sun rubuta mana kawai sai dai ka je ka sa kuɗi 50,000, 30,000, 10,000 ka siya. Ga su nan yanzu duk wani wanda aka faɗe shi a hadisi a yau kafin gari ya waye, in muna son ganin tarihin shi, insha Allah ta'ala za mu ga komai game da shi. Amma a da sai ka shekara 30 kana bincike akan mutum ɗaya. Duk majalisin da ka je ka zauna sai ka tambayi malami, algafata malam, ko ka san wani? Ya ce ban san shi ba. In aka tafi aikin hajji, ka ga ɗalibai suna bin malami. Wata rana mata Harun al-Rashid a filin Arafa ta waiga haka, sai ta ga mutane ne ke kewaye da mijinta, sai ta kaɗa kai, sai mu wato muna da mutane.
Tana kusa da mijin ne. Da ta kada kai can kuma sai ta ce waye can? Sai aka ce Abdullahi dan Mubarak ne. Sai ta ce hadhal mulku bi aini, can ne ake mulki na gaskiya. Ta ga kamar mutanen Arafan gaba ɗaya ga su can sun kewaye shi, amma ɗaliban ilimi ne ma, ba ma mutanen Arafan ba ne kawai. Amma ta ga sun ninka ninkin ba ninkin waɗanda ke tare da mijinta. To kuma sai ta tsaya ta duba, waɗancan suna bin shi ne biyayya ta dindindin, dan me? Dan yana da abin da zai ba su. Shi ko wannan yau ana cewa an cire shi. Da haka sai ta ce hadal mulku bi ainihi, can ne ake mulki da gaske, nan contemporary ne muke yi. Ko kun fahimta? Me suke tambaya Ibn Mubarak? Ɗaliban ilimi ne na duniya. Ku karanta wannan kisa, tana cikin Siyar A'lamin Nubala. Ɗaliban ilimi ne na duniya, za su sha shekara suna karatu jama'a, suna nan suna rubuta tambayoyi, suna shiryawa za su tafi aikin hajji, sai su sanya wannan takardar tambaya a cikin burgamansu. Da an gama aikin hajji za su fara laliban malamai. Ko kuna da labarin malam wane ya zo, ko wani babban malamin hadisi ya zo, an je sai a je a kewaye shi. Shine sai su ta irin waɗannan tambayoyi. To galibin tambayoyin da za su yi akan mazajen hadisi duk an tara maka abubuwan da suka faɗi kai a nan. Saboda haka yayin da Imamu Tirmidhi zai ce haza hadisun hasanun sahihun, yana shakka ne wannan hadisi ko dai hasan ne ko kuma sahihi ne. Me yasa? Saboda asalin mai riwayar bai gama bayyana ga Tirmidhi ba. Shin tamu dabt ne hadisin shi ya zama sahih, ko khafifu dabt ne hadisin shi ya zama hasan? Ya je ya zauna wurin Bukhari, Bukhari ya ce mishi wana tamu dabt ne. Ya zauna wurin Abu Zur'a, Abu Zur'a ya ce mishi khafifu dabt ne. Kuma kowane malami daga cikin biyun nan sun kai. Amma lokacin da suka faɗa mishi yana ɗalibi, ya haddace, bai san akwai ran da magana za ta zo ta mai gum ba, sai da ya zo rubuta littafi. Malaman nashi sun mutu, balle ya koma a tantance mishi. Ko kun fahimta? Don haka yau da ya zo sai ka ji ya ka hadisin sai ya ce hasanun sahihun, ma'ana wannan hadisi hasanun ne idan mai riwaya khafifu dabt ne, ko kuma sahihun ne idan mai riwayar tamu dabt ne. Shine falittaraddudi fi naqili, mai nakalto hukuncin ne, malamin da ke hukuncin ne ke taraddudi haisu tafarrud, game da ware hukunci ɗaya, yana shakka ne game da ware hukunci ɗaya, don haka sai gwama guda biyu ɗin. Ba kwa jin muna karatun hadisi wani lokacin ko muna wani magana na ka hadisi, sai ce wannan hadisi ko dai Aisha ce ta ruwaito shi ko kuma Jabir. Me kawo wannan hukuncin? Taraddud ne, ina taraddudi ne shin Aishan ce ko kuwa Jabir, don haka sai in kawo. Amma ni in na tashi kawowa ba zan ce daga Aisha kuma Abdullahi dan Umar, a sai in ce daga Aisha ko Abdullahi dan Umar. To duk inda kaga irin haka hasanun sahihun, fassara ta ita ce hasanun au sahihun, saboda taraddudi. Kun ji fassara ta farko, ina zuwa fassara ta biyu. Wa illa, in kuma ba taraddudi ba ne fa bi itibari isnadaini. To malamin ya lura cewa hadisin yana da isnadodi guda biyu ne. Hadisin yana da isnadi hasan kuma yana da isnadi sahihi. To sanda zai zo zai hukunta hadisin sai ce haza hadisun hasanun sahihun, ai haza hadisun hasan zu isnadin hasanin wa zu isnadin sahihin. Wannan hadisi ne mai isnadi biyu, ɗaya hasan ɗaya sahih. To a ƙarƙashin wannan kuma me za ka ƙaddara? Shine hasanun wa sahihun. Hadisin nan yana da isnadi kyakkyawa da kuma sahihi. A bisa waccan shakka kuma fa hadisin nan yana da kodai hasanun au sahihun. Haka duk sanda kaga malami yayi wannan hukuncin, ɗayan waɗannan fassarori guda biyu ne. Wannan maganar tana daga cikin ijtihadat da Ibn Taymiyyah yayi wa al'ummar musulmi, ya fitar yayi cikakken sharhi, sannan aka sassauta ko aka daina zargin al-Imam Tirmidhi. A lokacin da al-Imam Tirmidhi ya rubuta littafin shi, babban malami ne shi naqid, Bayan ya rasu sai ilimin ya karanci, sai aka kasa gane waɗanda za su fassara wasu abubuwa a littafin. Madadin su furuci da kusuri da taqsir da qillatul ma'rifa, sai suka yi da'awar kamala a wannan ilimin, kuma sai suka kuskurantar da al-Imam Tirmidhi. Sai suka ce wannan kuskure ne, yaushe za a yi hadisi ɗaya ya zama hasanu ya zama sahih? Haka wannan kuskure ne. Ko kun fahimta? Da Ibnu Taymiyya ya zo sai ce a ba kuskure ba ne. Ya ce ai kafin Tirmidhi an samu malaman shi suna haka, Bukhari yana haka, Abu Zur'a na haka, su Imam Malik suna haka, su Yahaya suna Sa'idi suna yin haka. Duk za a haɗa waɗannan gaba ɗaya ce ba wanda ya faɗa ka? In kaga haka ta faru, ɗayan ma'ana biyu ne, ko dai yana da hanyoyi biyu ga hadisin, kamar yadda a hukunci sai kaga wani lokacin an sanya wa ɗalibi very good. Very good ɗin nan ba ta kai a ce excellent ba, da sai a ce excellent. To amma kuma ya wuce a ce mishi good, da haka good ɗin sai a sa very. Ko kun fahimta? Kenan ƙarin wannan maganar yana ƙara darajar wannan siffa ta ainihin nagartar. To jama'a kun ci, anan za a kwana insha Allah. Malam kace mai tambaya ka? Yawwa. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Anan za mu kwana sai an zo karatu na gaba insha Allah ta'ala. Muke roƙon Allah ya sa albarka abin da muka faɗi. Na malam. Wa alaikum salam. Na'am. A'a, ai bayan Tirmidhi kuma da aka yi ta zargi kamar yadda muka ce, da Ibn Taymiyyah ya zo ya fassara abin sai aka gane, shikenan sai kuma abin ya zama karɓaɓɓe. Don haka malamai da yawa sun biyo baya suna waɗannan ɗabi'u. Al-Imamu Ibn al-Mulaqqin a wancan littafi Al-Badr al-Munir yana yin haka. Wa yake da suna Al-Alamatu Zailai a Nasbur Ra yana yin haka. Daga baya bayan su aka samu Ibn Hajar a cikin Kitabu Tamyiz at-Talkhis al-Habir yana yin haka. Aka zo aka samu daga baya bayan su ƙarshe ƙarshen nan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Ahmad Shakir, su Yahya al-Muallimi, waɗanda suka zo daga baya baya duk suna yin haka. Saboda haka ya tabbata yanzu tabi'a abin ya zama ka'ida muttarada. Idan mutum ya zo zai hukunta hadisi yana shaka hasan ne ko sahih, sai kwaba guda biyu, ma'ana hasan ko sahih. Ko kuma ya lura hadisin yana da isnadi guda biyu, madadin ya tsaya cewa hadisin nan yana da isnadi biyu, ɗaya sahihi ɗaya hasan, sai ce hadha isnadun hasan wa hadha hadithun hasanun sahihu. Ka'ida ta tabbata, ba Tirmidhi ne kaɗai yake yi ba. Wannan daga baya ma ta sa an zo an jinjina wa al-Imam Tirmidhi, ashe ya kai wata martaba ne ta ilimi waɗanda suka kuskurantar da shi ba su kai ba. Sun san an ta samun haka. Kuma asalin abin da yake faruwa shine akan samu bujiman malamai ne in suka kwanta shikenan sai yan baya su shantake shantakewa, sai su kasa fassara hatta littafan da malaman su suka rubuta. Don haka sai a zo ana zargin malaminka a gabanka baka da abin da zaka ce. Me yasa? Saboda baka karantu ba, baka nuna ba, ba za ka iya kare abin da ya rubuta ba. To da ƙarshe sai a ce to har ɗaliban shi ma an faɗi magana a gaban ɗalibai sun ce to ya za a yi, su ma dai gaskiya suna ganin kuskure ne, a halin ba su karantu ba ne. To wannan kuma gaskiya ci baya ce a fagen ilimi. Kamata ya a samu 'yan baya za su zo su aikin da malamin su bai yi ba. Wannan shine abin da ya faru akan shi al-Imam Tirmidhi. Ya tsaya ya yi ayyuka waɗanda malaman shi su al-Imam Bukhari ba su yi waɗannan ayyukan ba. Ba wai dan ya fi su ilimi ba, sai dan ya samu sun sauƙaƙa wasu abubuwa waɗanda shi sun tura shi gaba gaban da yake su ba su samu wannan sauƙin irin haka ba. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Anan za a saurara.
Kanta Christmas ɗin ba tana da extension ba.
Haka yi ba.
Yana mata abu wani ne haka. In yi tambaye sai ka kuma shin ma wanda ke take mai.
Eh.
Bai ma fikin abin da suke faɗa. Sai tambaye na kaza kaza ne, sai kuma tana wani shirme, sai kuma yana wani shirme.
Abin da bai shi da ba abin da shi ke wanda.
Abin da ke faɗa da
Ya faru.
Farin da na sake.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin